Allah ne ya bani, amma wannan mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama, shi zan shigan ciwo mutunci. Har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne. Saboda haka babu wannan magana. Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati, ko a siyasance, ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so. Amma na gode Allah ka ci ba a ji bakina ba. Na ɗaya dai, ni ba mai maganar ba ne, ni action nake so, ba cece kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba cece kuce na rigimar siyasa ba. Na biyu, sai na ce abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wani mawaƙi ne yake? Garba Supa. Abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Amma babban abin da zan tambaya, su da suke wannan yamutsi ɗin, suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so, ko Abban suke so, ko fitina suke so su yaɗa. Idan ka sa su a sikelin, to sai kai judgment, sai kai hukunci. Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani, Kanawa fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma wannan mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama, shi zan shigan ciwo mutunci. Har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai ka ga labarin da nake samu cloning a kai. A ɗauko wani abu, a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne. Saboda haka babu wannan magana. Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati, ko a siyasance, ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya.
Abin da muke yi, walau na samar da ababen walwala al'umma, jin daɗin al'umma, walau na kiwon lafiya, Walau na ilimin da ake yanzu gashi nan jihohi duk sun koya, walau na noman da muka yi magana, walau na yanayin tsafta, walau na yanayin empowerment, sana'o'i da tallafawa mutane, walau na mu'amala, duk ban iya ba kenan. Duk abin da muke yi din ba a fitowa a yayata, amma ga wasu jihohi nan, ga wasu ƙasashe nan suna sha'awa. Misali, sai a ɗau abu ɗaya na fitina a ce wai tsaya da ƙafarka is the greatest insult da ake mu. Ma'ana kenan ba mu san me muke ba kenan a wajensu. Kuma yanzu maganar da nake ƙara mamaki, shin Kwankwason nan duk masu waɗannan surutan sa'an su ne sanda yake cikin ƙarfin mulki, where were they? Suna ina? Ko shi dan jaridar yana ina da yake wannan ƙagen waya wasi? Ina so na yi amfani da wannan dama ni kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati, ko a siyasance, ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da ƙafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so al'umma su masa hukunci ba da yawuna ba.